Mu oga ai akan sa muke, akan tsarinsa muke, kuma muna fata akan sa za mu ci gaba da yi. Abin da muke so a duba lamarin a gyara. Ai ba wai muna ƙalubalantar oga ba ne akan abin da ya yi. Shi oga akan abin da yayi yana gani ai abu ne mai kyau saboda gudun faruwar matsala a gaba. A'a, muna so shi ya bincika waɗannan mutanen da suka zo suka kawo masa zance na ƙarya, to ƙarya suke yi, saboda ba mutane na kirki ba ne. Amma wannan bawan Allah da wani ido zai ringa kallon mutane, sai zai ya ringa ɓoye-ɓoye a gari. An lalata masa kariyarsa, shi da ya san bai san komai ba sai bauta wannan tsari na Kwankwasiya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ba muke tare.
Sunana Honorable Ilyas Abdullahi Risi.
To Malam Risi, me ke tafa da kai wannan fili a yau?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Tsira da aminci su tabbata bisa shugaba ya gaba manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dawo wannan gida, da farko ina so in jajantawa dukkan kafatalin al'ummar da ke Kantin Kwari bisa ibtila'in gobara da ya afka musu. An yi asarar dukiyoyi, muna roƙon Allah Ubangiji ya mayar musu da alkhairi. Abu na biyu, na shigo ne akan cece-kuce da ta afku a ƙaramar hukumar Kumbotso, da nake ganin wasu yara ana turo su suna kira a waya ko suna turo text na cin mutunci ko na barazana. To kullum abin da nake so in ƙara faɗa wa al'umma, wannan harka dai ba wani ne ya shigo da mu ba, mu muka gani za mu iya muka shigo, muka ɓata lokacinmu, muka sa kuɗinmu a ciki, muka zo muka yi ta. Don haka babu wani mutum da zai ɗaga mana yatsa ko ya ce zai mana barazana akan wani abu da yake zuciyarmu da ba za mu fitar da shi ba. Kun je kun haɗa mu da mai gidanmu shi Honorable Idris Ɗankawu, ya kira mu, ko in ce ya kira ni, ya nuna rashin jin daɗinsa akan abin da na zo na faɗa a gidan rediyo. Mai girma memba, abin da nake so in faɗa ma a nan shine tabbas a wannan harka ba ni da wanda ya wuce ka, amma ina mai tabbatar ma da cewa waɗannan mutane da aka zo aka yi wannan rashin adalci, dole abin yana cin mu, ba za mu iya dannewa ba, dole mu fito mu faɗi abin da yake cikin zuciyarmu. Hasali lokacin da na je na yi abun nan baka sani ba, kamar yadda na san idan ka san zan zo ba za ka bar ni ba, kamar yadda yanzu kake nuna rashin jin daɗin ka akan al'amarin da ya zo ya faru. Ba mu faɗi sunan wani ba, ba mu kama sunan wani ba, kuma ba mu ci mutuncin wani ba. Abin da muka zo mun fito ne mu ba da shi shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan wasu mutane da suka yi rashin adalci suka je suka kai masa abu a baibai. Mu 'yan Kwankwasiyya ne, kuma masoyan Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Babu wani dalili da zai sa mu zo mu ci mutuncin wannan tsari. A'a, mu abin da muke faɗa shine a zo a duba lamarin nan a gyara. Wannan lamari an yi shi ne an kawo shi a baibai. Shine muka zo muke ya za a yi mu zo mu gamsar da wannan abu a zo a gyara. Yanzu idan yau ni ina gani na sha, ko akwai ɗan majalisar tarayya ko akwai na jiha, kai kana kwamishina ko kana advisor ko kana duk dai da sauran muƙamai. Shi wannan bawan Allah Ali Musa ɗan Maliki da aka zo aka yi masa taɓa kalashe ɗin nan, ba kwa tunawa yana da 'ya'ya, yana da iyaye, yana da 'yan uwa da abokan arziki, shikenan sai ya fita a ce wa 'ya'yansa ga 'ya'yan wannan mutumin da ya sa takardun bogi, ko ga 'ya'yan mutumin nan wanda bai makaranta ba.
Wai da gaske ta tabbata ne?
Ba tabbata ake ma magana ba, magana ake ta an je an haɗa wa oga ƙarya, sun kai mai abin a baibai da sharri da son zuciya. A kan shi wannan muke yin magana. Wannan abu a duba, a yi masa duba na tsanaki. Idan yau wannan bawan Allah bai makarantar nan ba, wallahi ba za mu yi kuka da wasu jagora ba, ba za mu yi kuka da wani ba, ba za mu yi kuka da wani ba. A'a, za mu yi kuka ne da shi, za mu ce wannan bawan Allah shi ya cuce mu, shi ya zalunce mu. Amma wannan bawan Allah an yi proving ya yi makarantar nan.
Principal da komai an zo an tabbatar da wannan bawan Allah ya makarantar nan. Wani abu ne na son zuciya aka kawo shi, waɗanda su suna gani. Kuma za ka ji abin da baka sani ba, ba fa wai shi Ali Musa ɗan Maliki bane ba a so, a'a, wannan Mudassir Ibrahim Zawaciki da Idris ɗan Kawu ne ba a so. Ana so a kawo kujerarsu tangaɗiya, shi yasa aka ebo waɗannan mutane marasa mutunci suka je suka haɗa wa oga ƙarya da gaskiya.
Kada ce maganganun naka suna ƙara yin tsini, wai baka gani ƙila ogan ne ya ga gara ya rigakafi, kasancewar kar a je a dangane ga kotu kamar yadda aka yi ga shi tsohon mai gidan naka ko kuma mai gidanka na yanzu?
A'a, da za ka ce tsohon mai gidana?
Mai gidanka na yanzu.
Ai mai gidana har yau har gobe har jibi, saboda shi nake wannan harkar fa. Daga yau ya sa ƙafarsa ya bar wannan harka, ni ma na barta, saboda shi nake wannan. Shi dai ka ce mai gidana har gobe har jibi har gata.
Mai gidanka har gobe. To baka gani ƙila rigakafin ogan ya kasancewar kar a irin tasa?
Ba rigakafi ba ne. Ai shi oga mutum ne mai adalci, mutum ne mai hangen nesa. Abubuwa ne shi Ali Musa ɗan Maliki ba shi da 'yan karare, mai ake cewa 'yan gwazo masu hassasa abu, waɗanda suke gaban oga da za su zo su gaya masa abu. Sai aka cimmar an haɗa mutane wajen tun mutum biyar, wannan ya je wa oga ƙarya, wannan ya je wa oga ƙarya, a tura wancan Abuja, a tura wancan Abuja. Ba dole oga ya yarda da su ba? Shi kuma wannan ba shi da mai kare shi. Shi ne abin da ya faru. Shi yasa muka zo muke cewa oga ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso a ƙara bincika wannan lamari. Yau idan lamarin nan ba gaskiya bane ba, ba za mu kuka ba, sai dai mu kuka da Ali Musa ɗan Maliki. Amma wannan bawan Allah da wani ido zai ringa kallon mutane? Sai zai ya ringa ɓoye-ɓoye a gari. An lalata masa kariyarsa, shi da ya san bai san komai ba sai bauta wannan tsari na Kwankwasiya. Yanzu taron Kwankwasiya in ka bar shi, ba zai iya fitowa je ba, saboda za a ringa zanɗansa ne ana nuna shi, ga wanda bai makaranta ba, ga wanda ya je sa certificate ɗin ƙarya akan maganar da ba haka ba take ba. Magana ce ta ƙarya, ƙarya aka yi wa bawan Allah nan. Shi yasa muke cewa a dage a duba wannan lamari, a bincika, a duba mutanen kirki, a tura su su je su bincika wannan lamari, ba 'yan kolar ba.
Ana ganin wannan tsari naku tsari ne da ake iya kiransa da tsarin sami'ina wa ɗana, duk abin da oga ya ce ji kuke. Me yasa kuma yanzu ake ji kun haƙiƙice kuna ta wannan cece kuce ba ku ba?
A ina, mu oga ai akan sa muke, akan tsarin sa muke, kuma muna fata akan sa za mu ci gaba da yi. Abin da muke so a duba lamarin a gyara. Ai ba wai muna ƙalubalantar oga bane akan abin da yi. Shi oga akan abin da yayi yana gani ai abu ne mai kyau saboda gudun faruwar matsala a gaba. A'a, muna so shi ya bincika waɗannan mutanen da suka zo suka kawo masa zance na ƙarya, to ƙarya suke yi, saboda ba mutane na kirki bane.
Amma me laifin shi wanda aka ba na baya?
Ba shi da wani laifi. Ba wai akan an bashi bane fa mu muke cece kuce, akan rayuwar shi Ali Musa ɗan Maliki.
Wai idan misali aka bincika aka gano cewar akwai inda kila aka samu tuntuɓe?
Ba za a samu ba, wallahi ba za a samu ba.
Yanzu kana gani so kake kenan a ƙara karɓewa daga hannun wani shi a ƙara da muku?
Ai abin da muke so ya faru ma kenan. Shi kansa shi wannan wanda aka bawan, ai abin jin daɗin sa ne a ce yau Allah ya wanke wannan mutumin, oga ya zo ya gyara akan wannan kurakurai da aka samu. Ina mai tabbatar ma da cewa idan za a je a bincika sau 100, za a samu sakamako mai kyau sau 100. A'a, shi wannan mutanen da suka zo suka kawo wannan shaidar ta banza, ai sun haɗa kai ne ga wani mutumi can, shi wanda yake gani ya zo ya gama mulkinsa, bai amfanar da mutane komai ba, bai amfanar wa da kansa ba, ya zo ya ɗan abin da ya samu ya zo ya ƙarar da shi akan wannan takara da ya zo yana yi, ya zo ya haɗa kai saboda ya zo ya zalunci mutane. To ina mai tabbatar ma da cewa kai ma Allah ba zai baka ba.
Wai ana cewa tuni ma shi Haduwa kan ya fara tattara kayansa zai koma tsarin APC.
A wannan ƙarya, wannan zance ne na ƙarya, zance ne na ƙarya. Me zai bar Ali Musa ɗan Maliki da Kwankwasiya? A'a, mu abin da muke magana akai, a zo a gyara. Idan har ka ga wannan magana babu ita a yanzu, amma ina mai tabbatar ma da cewa idan ba a duba lamarin nan ba aka zo aka samu rashin adalci, to abin da zai zo ya faru gaskiya ba abu bane mai daɗi.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina yaba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan abubuwan alherin da yake yi wa jihar Kano. Tituna ko ina haske ya wadata, fashe-fashen tituka duk an riga an gyara. Muna roƙon Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa, ya ci gaba da haɗa ka da mutanen kirki, ka zo ka ci gaba da abubuwan da shekara 4 in ta zo a rasa ma wani ɗan takara da zai zo ya kara da kai. Abuna na ƙarshe, magana ta ta ƙarshe, A nan ina ƙara roƙon mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka dubi girman Allah, ka dubi girman Muhammadu Rasulullahi, ka zo ka bincika wannan al'amari na Ali Musa Ɗan Maliki, a zo a yi gyara akan wannan lamari. Mu masoyan ka kuma muna tare da kai. In ka ce gabas za mu yi, nan za mu tsaya. In ka ce mu yamma, a yamma za mu tsaya. A tsarin ka babu gudu ba ja da baya. Amma waɗannan mutane waɗanda suka zo suka kewaye ka, suke zuwa su kawo zance na ƙarya, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a tsaya a duba lamarin duba na tsanaki, saboda gudun kar a zo a rasa ɗa mai ido.